Dan kana ganin daraja a wurin shi ba ya ganin daraja wajen ka, to ba aboki ba zai girmama ka ba kenan. To ga magana ne a cikin takaitun ba alkhairi kai aboki da wanda ba ya ganin abin da kake gani a wurinsa. Wannan su mutane ma'adinin ma'adinai ne, wato ma'adini duk abin da ake haƙowa a ciki, duk abin da ma'adini ya tara shi ake haƙowa. Akwai ma'adini na gwal, akwai na zinari, to haka mutane suke. In ka ga mutum yana fitar da alkhairi, to alkhairi ne a cikinsa. In ka ga sharri, sharri ne a cikinsa. Shi ne ma'adini, kamar ma'adini ne. Wa ma halaka imru'un Arafa qadrahu, mutum wanda ya san matsayinsa bai taɓa halaka ba. In ka ga mutum ya halaka, to bai san matsayinsa ba. Wal mustasharu mu'taman, duk wanda aka ce an ba shi shawara, to an amince da shi. Duk wanda ya ce wannan ina shawara da kai, to ya amince da kai. Wa huwa bil khiyari, shi yana da zabi, malam ya takallam, mutukan bai magana ba. Wa rahimallahu abdan, annabi ya ci gaba da cikin maganganunsa, Allah ya ji kan bawa, qala khairan, wanda in zai magana ya kan faɗi alkhairi, fa ganima, ya samu ganima. Au ko kuma a bai faɗa ba, sakata, ya shiru, fasali mai zauna lafiya. Da wani manzon Allah, aslim taslam, mai ƙauya ka zauna lafiya. Wa aslim, ka musulunta, yutika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladan ka so biyu. Kana annabi a cikin maganganunsa, inna ahabbakum ilayya, wallahi wanda na fi so, wani mafi soyuwan ku zuwa gare ni, wa aqrabukum minni, wanda ya fi kusa daga gare ni majalisa, wurin zama, yawmal qiyamah, ranar kiyama, ahasinukum akhlaqan, masu sau kyawawan ɗabi'u, almuwaddi'una, masu sunkuyar da aka damuwan kafaɗansu, ma'ana ba masu girman kai ba kenan. Alladina, waɗannan, ya alamuna, suke sabo da mutane, wa yulabuna, ake sabawa da su. Wa qawlihi, da faɗinsa, ya alamuna, suke sabawa, yulabuna, ake sabawa da su. Wa qawluhu, da faɗinsa, la'allahu kana yatakallamu, wataƙila yana magana ne bima la ya'nihi, da abin da bai dame shi ba. Wai bahalu, yana ruwa, bima la yughnihi, abin da zai wadatar da shi. Wa qawlihi, da faɗin manzon Allah, zul hayni la yakunu inda Allah wajiha, mai fuska biyu ba zai zama mai daraja wajen Allah ba, munafiki kenan ko. In ya je nan ya je da wannan fuska, ya je da wannan fuska, to ba zai zama wajiha mai daraja wajen Allah ba. Ina wala yi an kila wa qala, da faɗin annabi, kar ka dinga ce ni na ce ne wali ya ce. Wa kasratu su'ali, annabi ya hana yawan wa ila'atil mali, da tozarta dukiya ka kashe inda bai dace ba. Wa man ilma wa iza'atil mali wa man wa mana ya hana wa hati, wato saba ma iyaye, wa huququl umma wa hati, wato saba kuma wa huququl ummahati, ya hana saba ma uwaye, uwa da wa'adil banati, da binne 'ya'ya ma zai da ya hana wannan. Wa qawlihi, da wani manzo Allah, ittaqillaha haisu ma kunta, kai ne duk inda kake ka ji tsoron Allah. Duk ran da kai mummuna, to ka biyar da kyakkyawa a wurin. Duk sanda Allah ya kaddara kai ka san kayi mummuna, to yi kyakkyawa a wurin. Idan ka yi haka, ta muha, ita kyakkyawa da za ta shafe mummuna. Wa khaliqin nasa, kai ɗabi'a na mutane, bi khuluqin hasanin, da ɗabi'a mai kyau. Wa khairul umuri, mafificin al'amura, awsatuha, matsakaici, kar ka ɗauki sama can, kar ka koma baya. Wa qawlihi, da wani sa'a, habibaka haunan ma an yakuna bagidaka yawman ma, ka so masoyinka a hankali, sannu sannu, kar soyayya ta wuce iyaka. Wata rana zai iya zamowa bagidaka abokin gaban ka yau, sai kai ta ciwo, kai abin da na yi daɗin nan da na sani da bai ba. To kai soyayya sannu sannu. Wa qawlihi, da faɗin manzon Allah, az-zulumatu zulumatu, az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah, kaga zalunci ba wani abu kabari ne ranar kiyama. Wa qawlihi, da faɗin sa fi ba'di du'a'i, a sashen addu'a annabi, Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, rahmatan, rahma, min indika, gabarinka, tahdi biha qalbi, wanda kake shiryar da zuciyana, wata jima'u biha amri, kake tara lamarina, wata lunu biha shasi, kake tara gashin kaina da shi, wata sulu, ka gyara biha da ita an gasi bannana, wata rafa'u, ka ɗaukaka shahidi, mai gani na, biha da ita, wata zaki, ka tsarkake amali, aikina, wata ulhimuni biha rushdi, ka yi mani ilhamin shiryana, wata ruddu biha ulfati, ka maida sabona biha da ita, wata asimuni, ka kiyaye ni, biha da ita, min kulli su'in, dukkan muni.
Yana daga cikin addu'a annabi.